To masu sauraro, yau ma mai bace ta zo muku da wani ƙayataccen littafin mai suna Deen House, kashi na ɗaya. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a tashar mu na Daulai TV. Sannan ku ringa mana share novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. A yanzu za mu fara. Tsugunne jikin famfon wata matashiyar yarinya ce da a ƙiyasin shekarunta ba za ta wuce 17 ba. Wasa take yi da kifin tarwaɗin da yake ta wutsul-wutsul a cikin ruwa tana murmushi. Ji ta an rufe mata idanu. Ƙamshin turaren da ya ziyarci hancinta zuwa cikin kwanyarta shine ya alamta mata waye waye ne. Ta yi dariya, kyawawan haƙoranta suka bayyana, ta ce, "Yaya Zain, ka shammace mu fa, na san ko Umma bata san da zuwan ka ba yau." Sakar mata idanun yayi ya ce, "Zainab, baki da wayo ke kam, yayyafi fa ake yi. Ke dama gayyar limoniya kika wani zauna kike wasa da kifi a nan gurbin. Jibi fa yadda duk kika jiƙe jikinki." Umma da ke fitowa ta ce, "Yauwa, gara da Allah ya kawo ka, ko da yake kai dama ai karkatacciyar kukar ta ce mai sauƙin hawa, dama dai din ne, to da ƙila da tuni ta nemi gurin ɓuya. Sannu, ashe kana tafe, amma baka sanar da mu ba." Murmushi yana kama hannun Zainab zuwa gindin famfon, ya zazzaga mata kilin, ya kunna, ya fara cuɗa mata hannu yana cewa, "Yar tsohuwar babata, wallahi gudowa ne fa daga camp, kewar ku duk ta dame ni, musamman wannan ƙwailar ma ƙanwar tawa, ko da yake na ga babu laifi ba, ƙirjin ya fara abin arziki." Turo baki dai ta zame hannunta tana dira ƙafa tana cewa, "Allah Allah, ni dai yayi zan ka bari zan daina kula ka fa, kuma ma zan daina ma ce maka yayan." Tafka ya kai mata ya ce, "To bari na ɗinke bakin rashin kunya, sai ki daina ce min yayin da hujjarki." Ɗiba ta da gudu ta yi ɗaki ya bi ta. Umma na musu dariya tana cewa, "Kai dai Zain baka da girma, ba yaran nan duk ka sakar musu fasin raina ka, sai ka ce abokanan wasan ka. To in kun gama shashancin sai ku zo ku ci, ga abinci nan na zubo." Suna shiga ɗakin ta faɗa jikin Bahijja da ke kwance tana dariya tana cewa, "Allah yayi, na tuba, na bi Allah, ba zan ƙara ba." Ture ta Bahijja dai ta ce, "Ke fa inda kika san goyon gauro haka kike." Ganin zan ya shigo ne ta buga tsalle ita ma ta rungume shi ta ce, "Wayyo bro, dama mun cika da kewar ka fa, amma ba ta barin mu zuwa ko ina tun da ka tafi. Mun yi mun yi da ita ta bar mu ma mu je mu zaɓo ankon bikin yayi din, amma ta hana mu. Gashi har saura sati 3 bikin ma." Zama yayi a gefen gado ya ce, "Ai fa ki ce gara da na gudu. To yanzu bari mu yi sallah mu ci abinci, sai mu je mu zaɓo wanda ya fi na kowa kyau ma." Ihu suka so mai Zainab har da rawa suka fice. Umma na kicin suka isa gare ta suna yi mata sannu da dawowa. Ta dago suna yi mata sannu, ta ɗago ta ce, "Yan banza, kun ƙi taya ni aiki sai da kuka gaci ne sannan za ku zo ku kama yi min wani sannu. To ku adana abarku, za ta muku amfani a wurin mazajen ku." Dariya suka yi suna ɗan soshe sosan rashin gaskiya. Ta fito daga kicin ɗin tana cewa, "Sai ku zuba wa kanku in kun ga dama, ku zuba wa yayan ku din, ko kuma ku bar shi, kun fi ni sanin abin da zai biyo baya." Kokawa suka fara yi, kowace na cewa ita za ta zuba abinci. Zan da ke bayan su ya matsa ya ce, "Duk ku bani, duk ku bani, ai da ni za a ci abincin." Miƙa masa bai ta yi flat ɗin tana mawa Zainab gwalo. Zainab ta kai mata duka ta goce ta fice tana dariya. Da haka suka isa falon suka baje suna cin abinci. Wannan ta ɗauko nama, wannan ta fiski ta ba yayi Zan. Umma na kallon su tana ta murmushi. Shakuwar 'ya'yan nata tana sanya ta farin ciki. Koman su gwanin ban sha'awa, kowa buri yake ga ya faranta zuciyar 'yan uwansa. Daidai na din yayi sallama saɓe da jakarsa. Dukkanin su babu wanda bai ɗago ba. Gaban Zainab ya faɗi lokacin da idanunta ya sauka akan fuskarsa mara tagomashin walwala. A ranta ta ce, "Wannan ba don kyau da Allah ya bashi ba, ai da ba zai rinka ganuwa ba, dan jaraba kullum fuska tamkar hadari ya gangamo. Haba." Tana wannan tunanin ne ta ji ya ce, "Sannu abulle." Gabanta ne ya faɗi cikin i'ina ta ce, "Barka da dawowa yaya." Bai amsa ba sai ƙofa da yayi. Ya ce, "Kai kuma me ya dawo da kai?" Sosa kai zan yayi ya ce, "Wallahi interval training muka samu shine fa kawai nake naji ina son zuwa gida." Jinjina kai yayi ya ce, "Yayi maka kyau. Ke Zainab, ki kawo min lemo da abinci na ɗaki na." Bata san sanda ta kalli Umma ba. Da sanda ta kalli Umma ba, tana son yin magana, tana jin tsoron masifar Din. Haka ta yi ƙasa da kai tana jujjuya cokali cikin haɗin salat ɗin da ta soma ɗiba.
Domin ta ci. Zain ne ya ɗago fuskarta ya ce, "Ya dai, 'yar mummunar ƙanwata?" Zuciya ta ja ta ce, "Yau fa ba ni zan kai masa abinci ba fa, kuma ya sani ba, tunda shi ne ai ya rubuta timetable ɗin da hannunsa, amma kana ji fa wai na kai masa." Dariya abin ya bawa Zain ya ce, "Au kai abincin ma har da timetable dan matsayi? A'a, kaga iyalan Elizabeth, Turawan ƙarshen zamani. To ma banda abinki, me a cikin ɗaukar abinci ki je ki dangwarar ki fitowar ki?" Yanda ya magana yana gwada mata yanda za ta dangwarar da kwana. Ya sa su duka suka tuntsire da dariya. Ta ce, "Lallai ma ya yi zan, wato kaga shi kenan watan mutuwa ta ya kama ko, dan na tabbata in dai na yi masa haka wallahi ko an ba zai iya kwata ta a wurinsa ba, bare ma kai ƙarfi ne da shi kamar shari'a ba. Nan da ya sa ni wankin vest ɗinsa na manta ban wanke ba. Aini na yi tunanin ma balla hannu na yi dan daina jin sa ne a jikina gaba ɗaya." Tashi ta yi ta nufi kicin ɗin, Zan ya bi ta da kallo. Ta ɗauki abincin ta jera a tire, ta ɗora lemo da ruwa sai ka ce na magidanci, ta ɗauka ta nufi ɗakin Din. Ta ɗauka ta nufi ɗakin Din, ta taɓa ƙofar tare da sallama. Shiru ta ji, hakan ya sanya ta yin ƙarfin halin cire ƙofar. Ranta ya yi fari ta ganin baya cikin ɗakin. Ta san wanka ya shiga, hakan ya bata damar miƙewa ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Ta ji ya ce, "Ke, ina za ki?" Wani dokawa gabanta yayi, hawaye ya nemi ƙwace mata. Ta yi saurin sharewa ta tsaya a jikin ƙofar. Ƙirjinta yana neman fasowa ya fito. Ji ta yi yana kokawa da bayanta. Hucinsa yana matsarta, tsoronsa yana ƙaruwa har ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu, ya sa hannunsa ya dafe lips ɗinta, ya kwantar da kansa a saman kanta. Ya ce, "Zainab." Cikin firgici da tsoro ta sa hannunta a saman nasa, muryarta a kashe ta ce, "Please yaya Din." Saurin katse ta ya ɗora mata hannu a baki, ya saki waist ɗin nata, ya ja hannunta ya kai da gaban abinci. Cikin muryar da take firgita ta idan suka kaɗaice, ya ce, "Ina jin yunwa, amma ba ta wannan abincin ba Zainab. Ina jin kamar ba zan iya ƙarasa kwanakin da suka rage min ba. Na rasa me yasa kullum feeling ɗina ƙaruwa take yi, ina jin kamar na ci babu fa." Toshe kunnen da dai cikin bugawar numfashi na tsoro ta ce, "Na shiga uku ne Zainabu Abu, wannan wace irin masifa ce? Yaya Din, to ni meye nawa, meye zan yi maka?" Numfashinta ta ji ya yi tasiri, ya yi tsiri sama yana neman ɗaukewa. Dawowar ta hayyaci ya sa ta fahimtar me yake faruwa. Ashe haɗe bakinsa ya da nata, yana manna ƙirjinta a cikin ƙirjinsa. Gaba ɗaya yanayinsa jirkita yake yi, yana wani tsotsar lips ɗinta da sauri da sauri, tare da sakan mata da sake manna tudun ƙananun boobs ɗinta a ƙirjinsa. Yana jin wata azababbiyar ajiyar zuciya, ga kuma azababbiyar sha'awa na ƙara bijiro masa. Ita kuwa banda kuka da take ta kokawa da shi, babu abin da take yi. Shi kansa kukan idan ta yi bala'i ne a gurinta, domin idan ta fita za a gane akwai wani abu. Gashi ya rantse mata muddin ta yarda wani ya san abin da yake tsakanin su, sai ya azabtar da ita azaba mafi tsanani a rayuwarta. Sabon salon da ta ji ya fara sauyawa ne ya sa ta dole ta sake sautin kukan nata, saboda jin yana ƙasa da zip ɗin na riganta. Ta yi wani kukan kura ta ture shi, ta maƙale hannunta a saman ƙirjinta da bata sanya wa bura ba, ta durƙushe a gurin ta ce, "Don Allah kada ka ci mutunci na yayi dai, ka tausaya wa rayuwata, kada ka yi amfani da rauni na ka cutar da ni, wallahi Allah ba zai barka ba." Zuba mata idanu ya jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi da yadda ya ga tana kuka. To amma shi ma abin tausayi ne fa a kanta. Idan ta ƙyale shi ya san iyakarsa, kuma ko da tsautsayi ya sa ya wuce nan zai gyara da kansa ma. Da wannan huɗubar ta sheɗan suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Ta maza ta gyara riganta tare da zuge zip ɗin. Ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Yes, yes." Turo ƙofar aka yi. Bahijja ta ce, "Sannu yaya, ke kuma Umma ta ce ki taso mu tafi Islamiyya." Zumbur ta miƙe ta nufi ƙofa har tana ƙoƙarin ture Bahijja. Aga murya ya ce, "Duk ranar da tsautsayi ya sa kika bari na sake dawowa ba tare da kin gyara min ɗaki ba, za ki sha mamaki. Zainab, iskancin ki fa yana ƙaruwa ne saboda ana barin ki. Umma da Abba sun ɗaure miki gindi ko? To ni zan saita lissafin ki." Kan masu sauraro, kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Dawo Live TV, sannan ku ringa mana share novel ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi.
Ita dai bata iya tsayawa ba sai da ta dangana da ɗakin su, ta yi wuf ta faɗa bathroom, ta saki kukanta a fili ta ce, "Wallahi wannan masifar ta ishe ni. Ban san me Yaya Din yake nufi da ni ba a 'yan kwanakin nan. Kullum da salon da zai bullo min da shi." Gashi bata isa magana ba, ranta yana faɗa mata ta faɗa wa Bahijja ko za ta bata shawara, sai dai kuma tana jin tsoron matakin da zai ɗauka a kansu. Ta sani daga ita har Bahijja babu wanda zai saurarawa, shi yasa ma ta bar abin a ranta yake damunta. "Ni wallahi na gaji da jiran ki fa, zan yi tafiya ta." Fitowa tai daga baya tana tsana fuska da ƙaramin towel, ta ɗauki uniform ɗinta ta sa, suka ɗauki jakunkunan su suka fito. Lokacin dukkanin su suna tsakar gida. Suka ce, "Umma, mun tafi." Duban su ta yi da kulawa ta ce, "To, Allah ya ba da ilimi mai amfani." Amsawa suka yi da amin suka fice. Umma ta dubi Din ta ce, "Kaga Shamsuddin, idan baka ƙyale min yarinyar nan ba fa za mu sa kafar wando ɗaya da kai. A 'yan kwanakin nan na lura duk sanda ka ce ta kai maka wani abu ɗakin ka, to da kuka take fitowa. Ni na taɓa jin wannan jaraba? Ka bi ka takura a Zainab, ban ga abin da take maka ba a gidan nan. Yanda Zainab ke kiyaye ɓacin ranka, Bahijja ma ba ta kiyayewa, amma kullum ita ce a ƙwarzabe. Haba." Shafa kansa ya ce, "Umma, ki manta, kin manta yarinyar nan ne? Rawar kanta fa ta yi yawa. Idan aka ƙyale ku da ita, barin ta za ku yi da sangarce. Yanzu fa tun safe na ce ta gyara min ɗaki saboda kuna ɗaure mata gindi, ta san da an mata magana za ku shiga ciki, bata gyara min ba fa. Har na je ɗaki, har na je aiki na dawo na tambaye ta dalili, kuma wai shine za ta kama min kuka. Ni dai bana son takura gaskiya, ka daina takura yarinyar nan. Idan ba haka ba kuwa ranka kai ma zai shiga ɓaci da lamari na. Haba, a ce kana babba, amma in dai Zainab ta ji muryarka sai alamun tsoro ya bayyana a fuskarta." Bai kuma cewa komai ba, suka ci gaba da hirarsu da ɗan uwansa har zuwa Magrib, sannan suka tashi domin zuwa masallaci. Su kuma 'yan matan suka shigo da sallamar su. Ganin su suna alwala yasa samsam Zainab ta shige ɗakin su, ita kuma Bahijja ta yi bayi. Neman guri Zainab ta ta rafsa uban tagumi, har bata ji shigowar Bahijja ba sai da ta taɓa ta, ta sauke ajiyar zuciya. Bahijja ta ce, "Ni na zarce ki a kwanaki, na nazarce ki a kwanakin nan ba. Baki da cikakkiyar walwala, kullum ke kenan a cikin tunani, wai me yake damun ki ne?" Girgiza kai dai ta share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata, ta nufi bayin ɗakin nasu ta ɗauro alwala, ta dawo ita ma ta tayar da sallah. Ko da dare bata fita ba kamar yadda aka fita tsakar gida a yi hira, cewa ta yi kanta yana ciwo, ta yi kwanciyarta. Sarai ya san saboda shi ne ta ƙi fitowa. Ya yi murmushi ya miƙe ya ce, "Umma, bari na ga jikin yarinyar nan." Yana magana yana nufar ɗakin, ya buɗe ƙofar ya shiga, ya tsaya a kanta tana kwance ta duƙunƙune saman gadon, sai shashshekar kuka take yi. Ya zauna a gefenta tare da janyo bargon da ta rufe jikinta. Jin ƙamshin turarensa ya sa ta miƙewa da sauri, ya zuba wa motsin jikinta idanu, ta ja zanin gadon ta rufe jikinta tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. Ya yi gyaran murya ya ce, "Wannan shine salon da kika ɗauka na bayyana musu abin da na hane ki da bayyanawa ko? Kin zaɓi ki rinƙa gujewa inda nake madadin sakin jikinki da na umarce ki da ki rinƙa yi ko?" Sun koyar da kanta dai tana share hawayen da yake kwararo mata. Daka mata tsawaye ta zabura ya ce, "Kin ji, na rantse zan yi maganin ki tunda haka kika zaɓa, kuma ki gaggawar saita kanki kafin na saita ki ta hanyar da baki zato ba. Sannan abu na gaba, an jima zan kira ki, za mu je asibiti na ɗauko miki magani. Sannan ina so za mu yi wata magana. Idan kin ƙi ko, to ki tanadi hujjar kare kanki. Lallai ne kamar yadda baki ji kunyar yi musu ƙaryar baki da lafiya ba, to yanzu ma ki kwana a zuwan baki da lafiya ɗin, don haka sai ki kwanta." Ficewa yi daga ɗakin, ta bi bayansa da kallo tana tsana hawayenta. A fili ta ce, "Wayyo mama da baba, ni kan ban san me Din ke nufi da ni ba." Shigowar Umma ya sa ta lafewa a jikin katifar. Umma ta ce, "Sannu Zainab, shi yasa nake hana ki wasa da ruwa fa, baki ji. Ke da ma limoniya ta riga ta ci jikinki. Yayanki ya ce an jima za ku je asibitin abokinsa da ke akwai wata allura da zai yi miki, insha Allahu za ki ji sauƙi." Jinjina kai tai tana ɗora kanta a jikin Umma ta ce, "Ni ba na son allura Umma fa." Rufe mata baki dai ta ce, "Kul kika bari ya ji, kin san halinsa fa, ai ba shi da zafin hannu, kin san halin shi, ai ba shi da zafin hannu fa. Kuma kin san ma wannan zazzaɓin naki tunda ya fara kawo barazana, tunda ya fara, in ba hauka hauka aka yi masa ba, to ba sauƙi zaki ci ba, sai ya wahalar da ke.
Narkar da kanta ta yi, ta gyara kwanciyarta a saman cinyar Umma. Umma ta shafa gashinta. Da haka wayar Umma ta yi ringing, ta ɗaga, ya ce ta fito. Tana ji ta sake lafewa, gabanta na faɗuwa. Umma ta shafa kanta ta ce, "Muje, ya ce ki fito fa." Idanunta ya kawo ruwa. Zuwa yanzu ma tsoron kaɗaicewa take yi da shi, saboda ta lura babu Allah a cikin lamarinsa. Hijab Umma ta miƙa mata, ta sa a jikinta ta fice. Jikinta a mace ta nufi motar tashi, ya buɗe mata ta shiga, ya ja ya bar ƙofar gida. Sun yi tafiya mai tsayi, ta ga ya ɗauki hanya ya shiga wata unguwa wadda alama ke nuna masa babu yawaitar mutane a cikinta. Ba su ja doguwar tafiya ba yi fakin, ya kashe motar, ya ɗora kansa a saman kafaɗar kujerar yana shakar iska. Ɗaiɗai ɗaiɗai ya kira sunanta, ta amsa cikin faɗuwar gaba. Fuskarsa babu alamar rahama kamar kullum, ya ce, "Nononki nake son sha." A firgice ta dube shi, kalmar ta bige ta. Ya karkato da akalar kallonsa gare ta, ya ɗora hannunsa a kafaɗarta ya ce, "Yes, na rantse da Allah nononki nake son sha. Zainab, sha'awarki za ta kashe ni fa." Ya yi magana muryarsa na karkarwa kuma tana kakkatsewa. Ta rintsa idanunta lokacin da yake kokawa da hijab ɗinta. Ya cire shi ya ajiye shi a gefe, ya zuba a ƙirjin nata idanu, yana wani lasar lips ɗinsa kamar tsohon maye. Haka ya kai hannunsa biyu saman zip ɗin riganta da ke na gaba ne, ta yi saurin ɗora hannun nata a kan nasa, ya ja ya raba rigar biyu, ya rintsa idanunta. Ita ma ta rintsa idanunta saboda sanyin da ta ji yana ratsa ta. Ta riƙe hannunsa da ya ɗora a saman bra ɗinta, ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin haɗe bakinsa yana aika mata da wani kiss mai zafi. Yana jin yadda hawayenta ke ɗiga a fuskarsa, amma ya yi biris ya ci gaba da wasa da nonon nata cikin bra, har dai ya yi nasarar ɓalle button na bra ɗin. Ya sa hannu biyu ya damƙi bobs ɗin nata da har zuwa lokacin ba su gama tumbatsa ba. Zafi ta ji na yadda ya kama nonon, ta ce, "Wayyo Allah, yayi ɗin, na shiga uku, zafi, ciwo yake min, yayi ɗin, zan mutu, wayyo yayi ɗin, dan Allah ka daina, kar ka sa bakinka." Ƙara ta saki lokacin da ya ɗora bakinsa akan nipples ɗinta, ta kuwa rushe da kuka, jikinta ya ɗauki tsima saboda wani zugi da azabar zafi da take ji. Saurin rufe mata baki tare da sauke kujerar, ya kwantar da ita sosai, ya ci gaba da shan nonon da wani salo na nishaɗantuwa da abin da yake yi. Yanayin yadda yake lasar su kan nasu gaba ɗaya, tsoro da zafi abinka da nonon budurwa, duk su ne suka haɗu suka haifar mata da wani zazzaɓi na lokaci guda mai azabar zafi. Shi kuwa bai fahimci komai ba sai da ya sha iyakar shansa, sannan ya saki ya yi kissing ɗin goshinta, yana ƙara manna sandar girmansa a cinyarta, domin ya san a yanzu dai ko giyar wake ya sha bai isa zuwa wannan garin ba, sai dai ya jira na Nafisa amaryarsa, duk da sheɗan ya fi kwaɗaita masa na ƙanwar tasa. Zuba mata idanu ya yi sosai, ya rayu da feeling na Zainab, ya rasa masifar da ta same shi akan yarinya. Tun bata kai haka ba yake kwaɗaituwa da ita, amma a baya yana iya control ɗin kansa. Wannan ce ta sa ma ya ƙi sakar mata fuska, saboda baya son abin da zai ja musu kusanci da zai sa wani abu ya samu damar shiga tsakaninsu. Sai dai gashi duk da ƙoƙarinsa, a ƙarshe dai sha'awar ta rinjaye shi, sheɗan ya fi ƙarfinsa. Yana jin komai zai faru gare shi sai dai ya faru, amma sai ya huta da wannan kyakkyawar halitta ta ƙanwarsa. Ruwa ya ɗauka a bottle na faro, ya buɗe, ya shafa mata a fuskarta zuwa ƙirjinta. Ta sauke ajiyar zuciya cikin magagen suma, ta fara bige-bige tana cewa, "Yaya Din, kai zafi, zan fita, ka buɗe mu, wayo yaya Din, bai fa daɗe da fitowa ba, sai zafi yake min, ciwo da zugi, don Allah ka daina taɓa min, ni ka daina sha min, zan mutu, wayyo umma, wayyo abba, wayyo yayin zan, ka bashi haƙuri ya daina yi min waɗannan abubuwan." Rufe mata baki ya ce, "Da Allah malama, na ƙyale ki, kada ki cika min kunne kuma da surutun banza. Eh, na yi miki mai gaba ɗayan ma, wallahi tsaf zan raba ƙashin gabanki na shiga na yi nutso a cikin tekun da ke cikinsa, na kwankwaɗi zumar da Ubangiji ya tanada a gurin, dan ni dai ba sakarai ba ne ba da zan bari wannan daɗin ya wuce ni. Dole ni ne zan." Bata bar shi ya ƙarasa ba, ta ce, "To au dama ka bari, au dama ka bari, wash, to ai bai daina zafin ba ne ba." Tana magana tana kallon nipples ɗinta da ya yi ja, ta ce, "Wayyo, cirewa ma zai yi, ka gani ko har ya yi ja ma." Cize leɓe yayi, yarinyar nan mugun raki ne ke gare ta, ya lura fa da ita ma. Binciko ta yi jikinsa, ya manna ta da kirjinsa, yana sunsunar wuyanta ya ce, "Yaushe kika zama raguwa ne Ba na son faraki, ban yi miki komai ba. Hawaye ta share ta ce, "To ka daina, ka daina dan Allah, ka ce ba za ka ƙara ba." Murmushi ya janye ta a jikinsa, ya miƙa mata hijab ɗinta, ta karɓa tare da gyara bra ɗinta, tana jin zafi a nipples ɗin nata. Haka ta sa rigar ta mayar hijab ɗin nata, ya dube ta sosai, ya kawar da kai. Har yanzu erection nasa fa na neman agaji, neman agaji suke yi. Ya ja numfashi tare da yi ma motar key, suka bar gurin, suka ɗauki hanyar titi. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Har zuwa lokacin idanun Zainab bai daina zubar da hawaye ba, kamar yadda ya ce da Umma, sai da suka biya ta wani private hospital, ya siyo mata magunguna a pharmacy, sannan suka ɗauki hanyar gida. Ya sake fakin a wani guri ya bi ya fita. Bai daɗe ba ya dawo da ledojinsa ya ajiye a seat na baya, ya ja suka tafi gida. Suna zuwa kan ya ankara ta yi wuf ta fice a motar. Ya ciji yatsa tare da girgiza kai, ya fito ya ɗebi kayan ya shiga ciki. A falon ya tarar da su ta kife kanta jikin Abba, ta sake rushewa da sabon kuka. Cikin sababin masifa ya ce, "Na rantse da Allah zan tesa miki nutsuwar jikinki ba, ba na son iskanci. Kanki aka fara allura ne? To ya ce gobe ma sai an yi miki. Uban waye ce ki rinka wasa da ruwan, eh?" Abba ne ya ɗago ya ce, "A'a, a'a ba Shamsuddini, ba na son mugunta. Dama yaran nan ba sun faɗa, in dai ba su da lafiya allura har da take ta kake sawa a yi musu. Ke kakale, ina ne yake ciwo da har aka tafi allura, eh?" Caraf ya zan ya tafe da cewa, "Wasan ruwa Abba, da na shigo fa na tarar da ita tana yi, tana wasa da kifi a ruwa, ga yayyafi ana yi, kuma ta san ita ba lafiya ce da ita ba." Murmushi Abba ya ce, "Eh, dole ce a ki ce ke kika siyi alluran ma da kuɗin ki, kin ga kuwa haƙuri ya kama ki tunda haka kike so." Cikin kuka da ya ba wa ƙwarewar Din wajen gilla ƙarya don kare kansa, kuma ta hau daidai, ta yi kamar gaskiya ce. "Allah Abba, ba haka ba ne ba." Da sauri ya ce, "To menene?" Ɗagowa ta yi ta kalli Din da yake tsaye ran nan kamar hadari, tsoro ya kama ta, ta ce, "Cewa na fa ya siya min ice cream shine ya ƙi siya min, kuma ya ta yi min faɗa, ni kowa ma baya fa so na fuskanta." Sai yanzu Umma ta sa baki ta ce, "Eh, Dini fa yayi min daidai. In dai wannan ne zai sa ki yarda ana son ki, to ki ji a ran naki ma ba a son naki. Sha sha sha, tashi ki ba mutane guri." Sam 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 ta miƙe tana matsar hawaye, ga abin faɗa a ranta amma kuma bata isa ba. Haka ta shiga ɗakin su. Bata jima ba Bahijja ta shigo ta ce, "Gashi yaya Din ya ce a kawo miki, ya ce kuma ki tabbatar kin ci kin sha magungunan da ya baki." Zama suka yi suka buɗe takardar, naman tsire ne har wani tururi yake yi. Wayyo, Zainab akwai ƙauna tsakaninta da tsire, ai nan da nan ta manta da komai. Suka ci suka ƙoshi. Ranar ko abincin dare ma basu nema ba, sai lemo da yogurt na LZ da suka ɗauko a kicin suka kora da shi suka baje. Zazzaɓi bai tafi. Ita ne har da yi wa Bahijja lesson, kasancewar ita Zainab ta gama secondary, saboda jumping ɗin da principal ta sa aka yi mata, kasancewar ta akwai ƙwazo sosai. Sai 12 suka kwanta. Washe gari Bahijja ta tafi makaranta, ita kuma ta kama wa Umma aikin gida. Matasan gidan kuma duk sun fice, Dini ya tafi aiki, Zain kuma ya bi Abba kasuwa. Ta gama wanke-wanke kenan tana ninke hijabansu, wayar Umma ta fara ruri. Umma ta ɗaga ta ce, "Salamu alaikum Dini, ya aka yi ne?" Murmushi ta ga ta yi ta ce, "Shikenan, bari na duba, sai dai Zahraddeen ɗin ya ba Abba fa kasuwa, sai dai ko ta hau, sai dai idan ta hau ɗan sau." Shiru ce ta gudana, sannan ta ce, "To shikenan, ga ta nan. A ina ka ce?" Kallon Zainab Umma ta yi ta ce, "Yayanku ya ce ki ɗauki wani files a saman tables na ɗakinsa ki kai masa yanzun nan. Ga 200 can saman kujera, ki yi sauri ki dawo. Nan dai da ‘yan kaba ai babu nisa." Tunda ta ce yayansu gabanta yake faɗuwa, ta yi saurin shigewa ɗaki saboda hawayen da yake neman ƙwace mata. Kayanta ta canza, ta sa hijab ta fito, zuciyarta a jagule. Haka nan Dini yana neman koya wa zuciyarta tsanarsa. Shiga ta yi ta ɗauki kuɗin ta fice. Umma ta bi ta da kallo. Lamarin Zainab yana bata tsoro. A fili take ganin tsoro da kuma ƙiyayyar Dini yan kwanakin nan a idanunta. Ta rasa me yasa ba sa jituwa. Bata sha wahala ba Ta samu abin hawa, ta kwatanta masa inda zai kai ta, ya ɗauke ta suka tafi. Suna zuwa ta bashi kuɗinsa ta shiga cikin asibitin. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Ta jima jikin ofis ɗinsa ta kasa kwankwasawa, har sai da ta ji motsin alamun za a fito ya sa ta taɓa ƙofar. Bugu ɗaya aka buɗe, wani likita ne ta kauce ya fita, sannan ta sa kai ta shiga tare da sallama ba tare da ta rufe ƙofar ba. Ta ƙasan ido yake ƙare mata kallo. Ta iso gaban tebul ɗin ta ɗora files ɗin ta ce, "Sannu da aiki, yaya." Ɗaga mata hannu yayi tare da nuna mata kujera. Ta san me yake nufi. Nan take ta ji zuciyarta ta karye, ta ce, "Umma ta ce na yi sauri na dawo, zan taya ta aikin tuwon sadaka." Ajiye biron hannunsa yayi, ya ɗago ya zuba mata idanu, yana ƙarewa surar ta kallo tare da zare glass ɗin na idanunsa ya ce, "Okay, rufe min ƙofar nan ki zo na sallame ki." Cikin jin daɗi ta miƙe ta rufe ƙofar, ta dawo za ta zauna ya ce, "Wannan ɗakin za ki shiga ki ɗauko min cup." Da saurinta ta miƙe, ya yi murmushi tare da miƙewa ya bi bayanta. Tsayawa ta tana kallon ɗakin, har da katifa ba a ɗakin. Ɗakin ya gyaru duk da ƙarami ne, wanda dama da gani an tanade shi ne don hutawa. Juyawa ta za ta fita bayan ta ɗauko cup ɗin, ganin sa tsaye jikin ƙofar ya sa ta ja da baya da sauri ta ce, "Auna ɗauko fa, yaya Din." Miƙa hannu yayi da nufin karɓar cup ɗin, ta miƙa masa, ya haɗa da ita ya janyo. Ta sulale ƙasa ta zauna tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ya sunkuya ya ɗauko ta cak ta fara tutture shi, amma bai bar ta ba sai da ya aza ta akan katifar. Hannu ya kai ya kashe glove na ɗakin, ya cire rigar aikinsa, ya sake cire ta cikin, ya zara belt ɗinsa, ya zara wandon, ya rage daga shi sai boxers da vest a jikin shi. Zainab tunda ta ga ya fara cire kayansa ta rintsa idanunta, har bata san sanda ya iso gare ta ba, sai ji ta ya zare mata hijab ɗin ya zauna a gefenta tare da janyo ta, ya zuge zip ɗin na rigarta. Ta riƙe tana shirin yin magana, ya ɗora mata hannu a baki tare da zare mata idanu. Hakan yasa ta lumshe idanuwanta ta saki hawaye masu zafi. Tana ji ya haɗa ta da jikinsa, ya ɓalle maɓallan bra ɗinta, jikinta ya zare ta. Sannan ya kai hannunsa kan igiyar zaninta ya kunce, ya janye shi ya ajiye a gefe, ya mayar da ita ya kwantar. Cikin mutuwar jiki ta ce, "Ba ni da ƙarfi sai naka Allah, ka yi min gata, Allah ka taimake ni." Saurin ɗora bakinsa yi a kan nata, baya son ya ji tana kai ƙararsa wajen Allah. Kashe masa jiki take yi. Limshe idanunsa yi yana shafa bayanta zuwa cikin underskirt ɗinta, yana shafa mazaunanta. Ita ko banda jinyewa babu abin da take yi, sai matsar hawaye take yi. Janye bakinsa yi daga nata, cikin sanyin murya ya kira sunanta, ya ɗora harshensa a fuskarta yana lashe hawayen nata ya ce, "Idan har zaka nemi taimako daga gurin jininka ya kasa taimaka maka, to a duniya waye zai ji kanka ya kuma tausaya maka? Zainab, wallahi zuciyata ba za ta iya jurewa ba. Ba na son zuwa waje na nemi matan banza, ina ƙyanƙyamin su. Bayan haka ma ba su nake feeling ba, ke nake feeling, ke nake so na kasance tare da ke. Please ki daina sa damuwa a ranki, ba zan cutar da ke ba, ba zan yi miki abin da baki so ba, zan bi ki a hankali inda kika saki jiki da ni. In kuma kika ki, to zan ci bread na yada leda. In ya so ko ma me zai afku sai dai ya afku." Yadda take kuka abin tausayi ce. Yayi Din, ko da zan lalace, ban so ya kasance yayana da nake ji a raina zai bani kariya shine ya zamto silar lalacewar tawa. In zan fi samun sauƙin zugin zuciyata ne a ce a waje ne wani wanda bani da alaƙa da shi yake min wannan abin, amma ba kai ba. Yaya Din, please ka ji tausayi na, ka bar ni. Toshe mata baki yayi da yanayin kamun da ya yi wa breast ɗinta a bakinsa, ta fasa ƙara saboda zafin da ta ji. Ya yi saurin rufe mata baki yana ci gaba da tsotsar nipples nata, yana lumshe idanu tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ma ta saduda. Babu abin da kake ji sai ƙarar AC da kuma shaƙar kukanta, inda shi kuma ya mayar da hankalinsa wajen da ɓangarorin jikinta. Daidai lokacin da ya tura hannunsa a cikin siket ɗinta ya buɗe pant nata ya fara juya yatsansa a gurin, ta saki ajiyar zuciya tare da rirriƙe shi saboda wani yanayi da ta ji ya tsarga mata da yadda yake kaɗa yatsan nasa a saman belinta. Cikin yanayi na gushewar hayyaci ya kira sunanta, bata amsa ba. Ya kuma cewa, "Zainab, akwai daɗi, ki bani dama, kin ji?"
Ajiyar zuciya ta sauke tare da riƙe kansa, ya saki breast nata ya ci gaba da wasa da belinta. Idanunta na tsiyaye da hawaye, tana jin yanayin yana ratsa ta, jin abin da yake yi har tsakiyar kwanyarta. Lura da hakan ne ya sa shi jin wani daɗi, alama ta nuna masa muradinsa zai cika. Akwai yiwuwar Zainab za ta yi saurin kamuwa. Zare pant ɗin nata ya sake yi, ya sanya bakinsa yana lashe ta tun daga tsakanin bobs ɗinta har zuwa cibiyarta. Ya daɗe yana tsotson cibiyarta kafin ya yi ƙasa ya buɗe ƙafarta ya ɗora bakinsa a gabanta yana lasa. Ta yi saurin ƙanƙame jikinta, ya ɗago ya zuba fuskar ta ido zai yi mata magana. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, ma a kashi na biyu. Taku Muhibbat, na gode. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi.